Kuma ni ban gamsu da headquarters su kawai komai ya faru nan za a je ba Bompai. Akwai buƙatar a ce suna da wani ofis da yake nan wajen Na'ibawa, suna da shi a Bacirawa, suna da shi a Hadejia Road. In ka je ƙasashen duniya suna da shi a nan wajen Civic Center. Ne Civic Center shi zai kula da Murtala Muhammad, shi zai kula da Ibrahim Taiwo Road, shi zai kula da su Singa su waye su Kwari wanda suka yi a Civic Center. Ko da mu wajen railway suka yi ba suka samu waje. Wannan zai sa aikin su ya fi tafiya. Dan ka sa musu kayan aiki su irin wannan motar janwai, irin mota ta ɗaukar marasa lafiya in samu hatsari, ka gane abin da yake nufi, irin in baburan su, to za ka ga cewa an samu nasara a kan wani. Ne na tabbatar ma tun da ake a Kano ba a taɓa samun lokacin da aka yi wata hukuma da mutane masu babur ko mota suke samun ganin aikin ta muraran irinsu ba. Duk da akwai cuwa-cuwa da take faruwa, shi ma gwamna ya kamata ya shiga burtu ya ganta. Amma in yi wannan za a ga cewa kuɗin ma da suke samu sai ya ƙaru, kuma su dinga kau da idonsu akan wasu abubuwan. Kuma wannan zagayen da ya yi ya yi kyau, duk da kace ɗan uwansa ne, ai ɗan uwan ya kamata ya buga. In ya bugi ɗan uwan to na nesa kuma sai ya san cewa da gaske ake.
Honorable Mukhtar Abdulrazak Gora, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kai ziyara wasu ma'aikatu a nan jihar Kano. Mu fara da hukumar wato kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, wato Karota, wanda gwamnan ya kai ziyara har kuma ya ba su takardar gargaɗi akan yadda bai gamsu da yadda suke gudanar da ayyukan ba. Kenan za a iya cewa ya yi abin da ya dace duba da kamar alaƙar da take tsakaninsa da shi shugaban wannan hukuma, har kuma aka ce a ba shi takardar gargaɗi ba a gamsu da yadda gudanar da ayyukan ba.
Za ka yaba masa idan ba a yi irin ta azumi ba. A kai ziyara a ce sama cuta ƙasa cuta, amma kuma ba wani mataki da aka ɗauka akan wannan wanda suka yi wannan abu. Kamar misali Karota, ziyarar da ya kai tana da muhimmanci. Aka ga duk motocin da suke yan janway masu janye motoci ba a ganin su a titi. Ko nan ƙofar Nasarawa ma akwai waje da aka yi wanda nasu ne, da 'yan Karota da Road Safety da BIO da likitoci ne duk ana aka yi da police na aka yi tsarin za su santa su. In ka zaga za ka ga wataƙila motar BIO guda ɗaya, amma duk sauran ba ga motocinsu ba. To kawai aka samu hatsari sai ga cewa ya ɗau lokaci ba a ɗauke wannan motocin ba. So kasancewar Kano yadda take ta kasuwanci, cikin minti ɗaya biyu sai ga wajen ya rikice, musamman kan titin Ibrahim Taiwo, Murtala Muhammad, Zaria Road, titin Gwarzo Road, titin Kurna. Yawancin za a ga wannan yana taimakawa wajen kawo go-slow a wurare wanda da a ce akwai su a ƙasa ko kuma akwai su a ƙasa lafiyayyu, da haka baya faruwa. Da mashinan da aka sai musu, akwai motoci da aka sai musu na sani na zirga-zirgar su, duk za ka ga a yanzu ba ka ganin su a wannan lokacin sa na wannan shekarar. Wataƙila shi ma ko suka cinna masa ko shi ya fahimta ya je ya duba ya gani wanda matakin da ya ɗauka ya yi daidai na cewa me ya faru. In sun lalace su rubuto su ce sun lalace sai a gyara musu ko kuma a sai musu sababbi. Saboda hukumar Karota wata hukuma ce da ake kira kamar misali a majalisa, majalisa tana dokoki wani zubin guda uku. Akwai wacce take regulating ɗin abubuwa, ka fahimce ni? To ta Karota regulatory ce, tana abun nan ɗin titi. In ka duba Karota, Road Safety, 'yan sanda, duk suna regulating ɗin abubuwa ne. To sai ita Karota sai take da ɗan bambanci da su wajen samun kuɗi. A kuɗin ta Karota take samu a Kano, na sha fira na ce za ka auna na naira ɗari ɗari ɗin, in Karota za ka bar su a 200,000 ma ko 300 a Kano, za ka ga to naira 100 sau 300,000 miliyan 1 kenan.
Da naira 100.
In naira 100 ya suke karɓa. Miliyan nawa kenan? Miliyan Miliyan 3. In sun kai 500,000, miliyan 5. To miliyan 5 ɗin nan in kai sau 30, miliyan 150. To za a Karota ita farko akwai rashin kulawa ta gwamnati. Sa ido a kanta, wannan yana cikin farko da aka ce gwamna ya kai mata ziyara. Sa ido, sai dai an damu kawai da kuɗin take shigo da shi. Ba a damu da sa musu kayan aiki ba, ba a damu da albashinsu ba. Ba za ka zamanto kana wata economic agency ce, regulatory agency ce, kuma economic ce, tana samar da kuɗi wanda dole ka sama musu kayan aiki, dole ka sama musu albashi mai kyau.
Samar da kuɗaɗen shiga. To amma kamar batun kayan aiki, ciyaman, gwamnati wataƙila ta samar musu ko kuma ta ba da kuɗi domin a samar da kayan aiki, ba a samar ba kenan abin da za mu kalla.
A'a,
Inda har gwamna ya yi ƙorafi akan kayan aiki.
ai bai baka cikakken bayani ba cewa ya je ya tadda wasu kayayyakin nasu a zube, kaga ba sa aiki, daidai yake da ba su da shi. Sannan wataƙila sun musu kaɗan. Ka fahimce ni? Saboda haka in ka ɗauki duk biyun, to shi da ya zo yanzu ya ga hakan sai ya samo musu kayan aiki kuma ya sa ido a kansu. Ba wai tara kuɗin ba, economic agency ce wacce take sama gwamnati kuɗi ce, at the same time tana regulating ɗin roads, traffic.
Tana rage cunkoso.
Ka gane, tana regulating ɗinsa. To tun da haka ne suna samun kuɗi suna kuma abun nan, to dole a ce ma'aikatan albashinsu ka ba ɗan Karota 5,000, 10,000 ko 20 yi masa kaɗan dai zai sa ɗan uniform ɗin daga ƙarfe 6n safe zuwa 6 na yamma. A sama musu albashi mai kyau kuma a mai da su ma'aikatan gwamnati permanent and pensionable. Shi zai sa saki jikin su yi aiki ba su dinga yawo suna garari ba. Sannan na uku, ya zamanto dokar su ta canja ta da ta Road safety, su zamanto akwai iyakar su, titunan da suke na jiha ne ya zamanto a nan suke, su kuma a Road safety titunan suke na federal government ne, highway ya kamata su tsaya. Amma da aka zo ka tadda Karota suna aiki, Road safety suna aiki, police suna aiki na highway, VIO suna aiki duk waje ɗaya, sai ka rasa waye waye, kuma duk sai ka same su a state road, wanda duk ukun bai kamata su tsaya a state road ba, saboda wani abu zai iya suɓutowa shugaban ƙasa ya zo ba su sani ba, ko gwamna zai zo ya wuce, ko kuma wani shugaban wata ƙasa.
Duk abu.
Kano yadda take ba za a yi wata ɗaya biyu ba sai wani shugaban ƙasa ya zo Kano, amma ba aka sani ba. Daga Abuja za a yi gwamna ya cewa shugaban a Ethiopia yana kan hanyarsa zai je South Africa, amma zai tsaya Kano ya sha mai. Da Allah gwamna ka je airport ku sha tea da shi kafin ya tashi. Zai iya zuwa ya ce yana so ga cikin birnin Kano ya jin tarihinta. A to gwamna house kun zo kuna tsaye wanda bai kamata ku tsaya ba. Su da yawa akwai abubuwan da ya kamata kuma nan majalisar Kano ta gyara dokokinta. Amma dole a samu wannan bambanta su, bai kamata su dinga aiki waje ɗaya ba.
Amma ciyaman, ita kamar tunda tana samun kuɗaɗen shiga, ba zai yiwu a samar mata da tsarin kashe kuɗaɗenta ba, musamman a gurin gudanarwar yau da kullum?
Akwai wannan. Ka gane? Lokacin da nake majalisar tarayya, ni ne chairman na Federal Government Revenue, duk kuɗin da yake shigowa in dai ta hanyar gwamnati ne ko ta local government yana ƙarƙashin wannan kwamitin. To wannan Federal Inland Revenue Services, rumfun haraji ko ajiyar kuɗi na shigowa na ƙasa, sai ya zamanto yana wannan ofis ɗin. Sai muka samu wannan gaɓar da kake faɗa. Tsarin ɗaya suke da shi a biya su albashi.
Iya shi ne.
Ba su da tsarin abin da suka tara a shekara ya zamanto za a yi lissafinsa a ce to suna da percentage kaza. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Iya albashi, ba su da wani abu sai sha bamban da irin na ƙasashen na Ghana ma.
Don a kanta mun tafiya na jagorancin su zuwa Ghana, su kwararru na wasu 'yan majalisun. Mun je mun ga tsarin su ya sha bamban da namu, na Malaysia ya sha bamban da namu. Duk hukumar take samo wa gwamnati kuɗi, to kamata yi ma'aikatan wajen a ce ƙarshen shekara suna da wani tsari nasu, kuma albashinsu ya bambanta. Ya kaga duk kuɗin dai ɗaya daga cikin abin da ya sa gwamnati da ta zo take tunanin za ta bincike shi wacce ta wuce ta kasa bincikarsa. Saboda in kwastam suna karɓar 10,000 lokacinsa, kafin lokacinsa sai ya koma 20,000, 30,000. Saboda sai zo da tsari irin na duniya wanda ma'aikatan da suke aiki kwastam an sama musu makoma ta cewa duk shekara ma'aikaci yana tunanin ga abin da ya yi ga kuma abin da yake tunani za a ƙara masa bayan albashinsa. Wani a wannan samun da ya ji ya sai gida, wani ya sai mota, wani ya sai gona, wani ya haɗa biyu na shekara 2 ya sai gida mai kyau a garinsu ko inda yake so ya zauna. Wannan zai sa su yi azama su tsaya su kamanta. So yana ɗaya daga cikin abin da nake gani ita kanta gwamnati ya kamata ta yi wa Karota, ta inganta ta, ta sama mata kayan aiki, ta yi musu training, training sosai, ta kai su Road safety su ba su training ba na wasa ba, na harkar gudanar da titi. Su kai su Road safety su yi musu, ma inda headquarter Road safety take ta training, su kai su can a yi musu. In an musu za su inganta aikinsu, sannan kuma su dinga ɗaukar yawanci masana, lauyoyi, akantoci, injiniyoyi da sauransu. Kuma ni ban gamsu da headquarters su kawai komai ya faru nan za a je ba Bompai. Akwai buƙatar a ce suna da wani ofis da yake nan wajen Na'ibawa, suna da shi a Bacirawa, suna da shi a Haɗeja Road. In ka je ƙasashen duniya suna da shi a nan wajen Civic Center. Ne Civic Center shi zai kula da Murtala Muhammad, shi zai kula da Ibrahim Taiwo Road, shi zai kula da su Singa su waye su Kwari wanda suka yi a Civic Center. Ko da na wajen railway suka yi ba suka samu waje. Wannan zai sa aikin su ya fi tafiya. Dan ka sa musu kayan aiki su irin wannan motar janwai, irin mota ta ɗaukar marasa lafiya an samu hatsari, ka gane abin da yake nufi, irin in baburan su, to za ka ga cewa an samu nasara a kan wani. Ne ina tabbatar ma tun da ake a Kano ba a taɓa samun lokacin da aka yi wata hukuma da mutane masu babur ko mota suke samun ganin aikin ta muraran irinsu ba. Duk da akwai cuwa-cuwa da take faruwa, shi ma gwamna ya kamata ya shiga burtu ya ganta. Amma in yi wannan za a ga cewa kuɗin ma da suke samu sai ya ƙaru, kuma su dinga kau da idonsu akan wasu abubuwan. Kuma wannan zagayen da ya yi ya yi kyau, duk da kace ɗan uwansa ne, ai ɗan uwan ya kamata ya buga. In ya bugi ɗan uwan to na nesa kuma sai ya san cewa da gaske ake.
To mu je ga ita hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta REMASAB, wadda ita ma gwamnan ya kai ziyara kuma ya koka a nan ma dangane da yanayi na kayan aiki. Ya ka kalli batu na gwamna akan ziyarar da ya kai ita wannan hukuma ta kwashe shara?
Ita ma ya kamata a ce tana samun kuɗaɗen shiga, ba ta da tsarin da za ta samu ne. Ai a duniya yanzu shara kuɗi ce. Ka gane? Ita ma daidai ne zuwan da ya yi, musamman wanda shugabanninta kullum za ka ji su a radiyo ko a social media suna cewa sun yi kaza, sun yi kaza, an ba su kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To gwamna je da kansa. Za ka je ka tare yanzu a unguwarmu an zuba shara filin Malladan wajen sati 3 tai ba a kwashe ba, sai jiya aka kwashe ta. Wanda ruwan da aka dinga yi illa ya dinga yi mutane, gidan mutane dinga shiga. Ita kuma sharar saboda ta tare hanya ruwa ba zai wuce ba. Sannan na biyu, sharar da aka kwashe kuma ta dawo tana komawa cikin ramu. So ya kamata wataƙila wannan labarukan gwamna ya ji ya kai wannan ziyarar. To ya kamata ya sa ido. Kuma ya kamata a sai ƙananun babura masu abun ɗaukar kaya wanda za su shiga lungu an kwashe su dinga kwashewa. Da can wajen shekara 10 ina jin ko 8 ko 7 na kaman a municipal local government ɗin ta saye su. Wanda ya kamata a yi amfani da su kwashe shara irin a lokunan wanda ba su da, in suka kwashe Asabar, Lahadi, Talata ta tsane, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar sun kwashe sai su yi wani wajen.
Shi ma zai taimaka sosai, kuma ya kamata ya suna ya sa musu kayan aiki wanda suka lalace kuma a tashe su. Ya ce motoci shida ya gani ne cikin 30, kuma ita kanta payloader an samu matsala. Amma duk mutumin da yake riƙe da hukuma, kada ya burge shi da shiga radiyo yana surutu. Kaga yanzu ne surutun da ake akan REMASAB wanda suke riƙe da ita. To ga shi yanzu duk zancen da suke gaya mutane ba gaskiya ba ne. Gwamna ne ya je da kansa kuma shi ya faɗa, ba mu muka faɗa ba. So ya sa ido a kansu in yana son Kano ta fita daga cikin masifar da muke ciki ta sauro, ta polio, ta sanƙarau, ta duk wannan cututtukan da suke damu.
Sai mu kai batun ita ma ya kamata ta samu kuɗin shiga. Ta ina hukumar masu shara za ta samu kuɗin shiga?
A ka san yanzu yara da shara nawa suke samu? In ka ga yanzu yara a shara, leda da suke tsincewa, ai sana'a ce. Leda da suke tsinta da robobi. Ni na gani a Cairo, in dare motoci wannan a kori kura da kanta manya, za ka suna ta zirga-zirga da wannan robobin da aka ɗibo. Ba kuɗi ba ne? Ba haya da ake ta masai, ka san auna ta ake yi a kwano ana siyarwa, ka zaga ka gani inda ake zubar da ita. Sannan akwai injina da ake da su wanda suke murza shara. Lokacin Shekarau an yi yunƙurin yi, da Kwankwaso ya zo 2011 an yi yunƙurin yi. In ka tuna lokacin Ganduje an yi yunƙurin yi, har ake cewa an siyar. Ai ma'ana tsari ne muke yi, za mu gani a duniya ana, in mun zo nan za mu yi, sai mu ƙi yadda mu yi yadda suka tsara. Aka sayar da wasu kamfaninnika akan su kuma ga abin da za su dinga bayarwa, sharar za su je su dinga markaɗa ta, tana zama wani abu. Sai zama to tsarin da aka yi an samu matsala ta wajen ba a tsara shi daidai ba. Amma shara ana samun kuɗi da ita a duniya.
To ce ma akwai wani batun ne da shi gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ne kan wato kayayyakin magunguna da aka kama a ƙarƙashin hukumar da ke kare haƙƙin masu sayarwa ko masu saya. Shin irin waɗannan abubuwa da ake kamawa, babu yadda za a yi ita gwamnati a shawarwarin da kuke bayarwa na al'amuran yau da kullum a daƙile faruwar zuwansu ma cikin garin Kano?
To ita ɓarna ai ka san ba ka cewa ba za a yi ta kwata-kwata ba. So ba za a daƙile ba, sai dai za a rage sosai. Kuma hanyoyin suna ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi, sai dai ba a bin su daidai. Ai shi gwamnan misali kukan da ya na cewa mutane ne ake zargin an kama kayansu, kuma kaya ne ɗanyen kaya, ma'ana magunguna ne marasa kyau. Ba wai marasa kyau sai lokacinsa ya ƙare ba kawai. A'a, magunguna ne wanda suke sa maye ko su lalata rayuwar mutane. To sai yake mamaki yadda mutanen wannan har suke yunƙuri suka je kotu ko kuma suke so sai sun kokawa na karɓar wannan kayan. To kaga idan da da ne aka kama mutum da irin wannan ɗanyen kayan, wallahi guduwa yake, ba za a gan shi ba.
Da ta yaushe?
Da can mu muna yara da har mu tasowar mu, har kusan shekarun baya kaɗan, kamar shekara 20 baya, wata wani lokacin soja ne, za a ga mutum guduwa yake yi in an ce wannan kayan ya shigo da shi na maye marasa kyau. In dai ya shiga hannun hukuma tana neman sa, wallahi ɓata yake yi. Ai NDLEA ta kama kayanka a lokacin da NDLEA take, har lokacin muna majalisa, lokacin Obasanjo, ai tsallake mutum yake. To sai ya zama to wataƙila hukumomin da suke kula da wannan, ko kotunan ko wasunsu, ba irin na da ba ne. Wanda gwamna yake kukan cewa wataƙila ko sun je kotu ne suke so su samo takardar injunction za su fitar da kayansu. Shi ne kukan da yake. Wanda shi ne abin da yake faruwa. Da kawai mutum ɗanyen kayansa ne, kayayyaki ne na maye, an kama shi da su, sai ya tafi kotu ya ce ba daidai ba ne.
Ana akwai wanda suka je kotu, in ka tuna, wajen shekara 3 kan mai, kuma suka yi nasara. Aka ɗauko masu awon mai daga NDLEA Lagos, aka ce su zo su auna, suka auna suka ga man su mai kyau ne. Consumer Protection ce take so ta zalunce su. Shi ma gwamna ya yi la'akari da wannan. Idan mutum ya cije, to gwamna kai ya saurin yankan hanzari, ya tsaya ya bi diddigi, tunda ya faru mai ne Consumer Protection ta kama na mutane, suka ce man su mai kyau ne, suka ce a'a. Aka ɗauko har Lagos aka auna ga man su mai kyau ne. So shi ma ɗin wannan zai iya yiwuwa haka, amma kotunan wani zubin suna yanke hukuncin da ba sa jira su gani. Da haka kasuwar Kano ya zamanto nan ce kamar kasuwar 'yan maye ta Afirka, duk maganin da aka ga dama sai a shigo da shi. Kuma da Consumer Protection ɗin, me aikinta? A aikin nata yawanci irin wannan take yi. In ka zagaye kemis kemis ɗin da muke da su da supermarket, za a ga yawanci expired. Duk kwanaki lokutan kwanan wannan magungunan ko abin da muke siya ya ƙare da wata 3, 4, wani ma shekara. In ka je kemis za ka sai magani, wani in aka baka, in ka duba sai ga expired ne. Sai in faɗi kemis da yawa wannan samuwa, kuma na gaya musu ko faɗa ne a radio sun san ƙarya suke su challenge ne. Za ka je supermarket ka duba ga is expired. Za ka zo hanya, yaran nan da suke sai da kayayyaki, kowace lokuta expired ne. Kuma expired magani asara uku ce ko huɗu a wajen gwamnati. Na farko ga wanda ya siya, in ya zama expired in ya sha zai iya rama wata cutar. In ya zama expired in ya sha ba zai warke ba. Da haka sai mutum ya ce yana typhoid, an rubuta masa magani ya sha bai warke ba. Likita ya kuma rubuta masa wani, ya sha bai warke ba. Likita sai ya shiga gare zai je su ma me ya same shi, sai kuma rubuta masa, sai ta test, amma maganin da ya zama expired. In abinci ne wanda abin biskin ne, alawa ce, lemo ne, menene, in ka ci expired, na farko ka asarar kuɗinka, na biyu zai sa ma cuta. Ai ka ga sai kake ko ba komai, wani abu da suka yi ni ya shafe ni. Za ka sai tayan mota sabuwa fil, a satin ta bindiga. Duk da baki ɗaya mutane ba san tana da expiring date, tana lokacin ƙarewa. Sai da suka yi suka dinga fira a radiyo suna sanar da mutane, in ka sai taya ka duba expiring date ɗinta. In za ta ƙare, in tayar ka taya ta shekara 3, 4, in 2025 za ka siya, za ta ƙare, kar ka siya. In 2022 ne, kar ka siya. In mai shekara 4 ce, ka ce za ta ƙare 2027, a 2028. Tun da wani lokacin aka ga mutane wannan abun an samu sauƙi. Amma ni na sai taya yanzu, abokina sai taya ko wata 2 ba ke ba, wayar ta murɗe, ko zai ta fashe ne kawo rana, ko kuma wayar da za ta shiga rim ɗin sai ta murɗe, murɗewa take yi. In ka duba sai ga expired ce. To haka za ka samu a kasuwar Kano da Najeriya, expired magani, magani lokacinsa ya ƙare, abin da muke ci lokacinsa ya ƙare. Kuma an ce wannan consumer ɗin tana ɗaya daga ita ce ma alhakin ta je ta duba. So ina kira ga gwamna, ita consumer ya mata tsari kamar na NDLEA, ya tura su ba su training, kuma ya mata waje daban, ba nan da take zaune cooperative, ta samu waje daban, wasu training da uniform. Kuma kamar yadda Obasanjo da ya zo, ai wannan matar da ya ɗauka ya ba ta riƙe NDLEA, pharmacy ta karanta, dakta ce in pharmacy. Sannan in aka samu suna nan jirgin muna da su Dora Akunyili, dakta ce akan pharmacy. Wanda suka karanta chemistry, industrial chemistry, chemical engineering, duk su za a yi ba expert da professionals. Amma ya mai da ita agency mai ƙarfi wacce za ta yi tackling ɗin wannan abubuwan. Ba ko ba ɗan goro ba ne fa maganin abu, sai ɗan goron ma ana binta ana ganin wani magunguna suke siyarwa, sai ana bin chemical ana bin su ana ganin wani magunguna suke siyarwa. Duk wanda yake sayayya yana duba expiring date, in ya je zai dinga gani, musamman wannan masifar da ake ciki ta yanzu. So kuma alƙalai, ai kaga wannan mai shari'ar, alhamdulillah, matakan da ta ɗauka akan wasu alƙalan guda uku 'yan satukan da suka wuce.
A kan beli ne ai. Kaga ta hana su shiga kotuna su yi shari'a, ba korarsu aka yi ba ko dakatar da su daga aiki kamar yadda hukumar shari'a take faɗa. Kotu ce ba su zo saboda me? Saboda sun ba da belin da bai kamata su bayar ba. So irin wannan irin shi ma wannan na magani ya kamata mai shari'a, babban mai shari'a ta Kano ta bincika alƙalan da suke irin wannan.
Jama'a tattaunawa ta baya akan batun ilimi, ka ba da shawara kan gwamna lungu da sako har dogo akan wannan batu kamar da yake zagawa, za a iya cewa kamar ko ya fara jin shawarwarin irin masana da kuke bayarwa.
Su ma ta ɗau matakai a kansu.
Kana ganin wannan zagayawar za ta ba da damar samar da aiki mai inganci a ma'aikatan da muke da su a jihar Kano, ko a'a za ta zama kamar zaɓi ne sai wanda ake so a ji wa bazata?
Ba za ta taimaka sosai. Na farko yanzu wannan ma'aikatan guda biyu da ya zaga, to in ka je sauran za ka ga sun ɗau matakan gyara kafin ya je. Sannan na biyu, ba kwari kawai ya kamata ya ba su ba, kamata ya yi shugabannin wajen a ce a dakatar da su. Idan ba haka ba, zargin da mutane suke wanda ya yi a baya da azumi shi ne zai faru. Ka kama mutane da laifi kuma ka nuna mutanen ƙasa 'yan Kano ga ni ba wannan na ce ai ba, amma kun zo kuna yin wannan. Saboda haka har zuwa yau wajen wata 4 ana jiran wannan hukunci ya wa wannan mutanen. So idan za a kama laifin ba a ɗau hukunci ba kuma hukuncin an yi shi a fili ba, to wannan ɓarnar za ta ci gaba da ƙaruwa ma, ba daina za a yi ba. Kuma daga kamar da na ce je makarantu, ai in ya je makarantu biyu uku, in ka zaga makarantu sai ga sun fara ɗaukar layi. Amma idan bai hukunci ba, wanda ya ɗau layi yau bayan sati 2 koma inda yake da zai yi, zai gazance.
Kenan wancan takardar gargaɗi da aka ba su ba ita ake buƙata
Ba ita a kana buƙatar, amma tsaye da su zai yi.
daga aiki gaba ɗaya.
Eh, maybe ko sati 2 ne, wanda ya ga ba laifinsa ba ne shi kenan, wanda yake laifinsa ne sai ya ɗau mataki kansa.
To me ma'anar cewar a dakatar da su zuwa satuttuka?
Idan misali mutum ka same shi da ɓarna a ofis ɗinsa, a in baka dakatar da shi ba, to wasu abubuwa za su faru a ofis ɗin. Yanzu abin da ake bincike shi ba za a samu abin da ake bincike ba, saboda har yanzu ma'aikatan wajen suna ƙarƙashinsa kuma suna ƙarƙashin biyayyarsa.
Amma an cire shi.
Amma an ce tafi sati ɗaya, to za a ga cewa duk abin da kake nema a ofis ɗin za a fito ma da shi. Ka fahimce ni? Amma idan ba a yi wannan ba, to za a ga har yanzu dai akwai matsala ta wannan. Amma duk mutumin da ka zaga, misali ɗauki mulkin Buhari, ai farkon shigowar Buhari kowa ya yarda za a yi gyara. Duk ma'aikacin da ka sani tsoro yake a ofis ɗinsa a samu matsala. Amma sai suka fahimci ba Buharin da ba ne yana da kaki. Ka fahimce ni? Buharin ƙuri'a ne. Sai ya zamanto kuma lokacinsa aka fi ɓarna. So saboda haka duk mutumin da aka kama, to gwamna kai masa hukunci tsirara a idon mutane. Wane an kama da laifi kaza, an sallame shi. Wane an ba shi a gyara motoci, sun karɓi kuɗi miliyan kaza su kwashe shara ko su gyara motoci ko kuma abubuwan hawa ko a yan Karota uniform ko a waye, duk ba a samu an yi ba. Saboda haka ya je kuma ya tafi hukumar bin ƙorafi, ƙorafi ya ɗa aiki ta Kano.
Za a yi.
Wannan zai sa ya samu gyara har ya sauka bayan ya sauka.